Kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai tarin albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. An karɓo daga Abu Abdullah alaihi salam yana cewa a yayin da mutum ya fita daga gida domin zuwa ga Imam Hussein alaihi salam, daga lokacin da ya fita a wurin iyalinsa, to za a kowane takunsa na farko za a goge masa zunubansa, sannan ba zai gushe ba ana tsarkake shi da kowane taku har sai ya isa zuwa gare shi. Idan ya isa, sai Allah Ta'ala ya ce masa, bawana, roƙe ni zan baka, kira ni zan amsa maka, nema a wurina zan baka, roƙe ni bugatu zan biya maka. Sai Abu Abdullah alaihi salam ya ce, kuma haƙƙi ne akan Allah Ta'ala ya bayar da abin da ya alƙarwanta. Me muke jira wanda ya rage mu tafi zuwa ga Imam Hussein alaihi salam, in dai mutum yana da hali da kuma daman hakan. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawan sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye na da ma wasu sauran shirye-shirye wanda muka saba gabatarwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladul Hussein wa ala ashabil Hussein. Allahumma al'an qatalatal Hussein wa qatalata auladul Hussein wa qatalata ashabil Hussein. Allahumma al'anhum jami'an. Assalamu alaikum wa rahmatullah.